Akwai wanda yake gaya miki suna da wani makoci malami mai zafi, yana da zafin irin aƙidan nan ta ɗariƙa, yana da zafin ta. So da haka baya bali almajiransu su zo masallacin da ake sallah. Ana kiran sallah su sai su ta hayaniya, suna ga wani ai ba masallaci ba ne tunda na yan izala ne. In ana wa'azi su tafiya su. Sai ne gamu da rashin lafiya, sai limamin masallacin aka ba shi labari, sai ya ce tara manyan manyan masu arzikin da suke masallaci, ya ce malamin nan makocin masallacin nan bai da lafiya. A kara makalla ba shi ba ne yake ta mana kaza a watso mana. Ya ce a'a, ku haɗo kuɗi, kai kawo kaza, kai kawo kaza. Yasa ai malam shine shugaban masallaci kawai, kawo kaza, kai kawo kaza, kawo kaza, kawo kaza, ya har haɗa. Ce to a gaya masa, a gaya almajiransa, su gaya masa za mu zo mu duba shi, maƙotansa. Ka ji a gaya masa, ya ce a zo. Ka ji aka ce maƙotan masallaci ne suka zo aka rama kalla su duba ka, sannan kuma an ji halin da ake ciki, Allah ba da sauƙi. Yana dai amsa a ciki a ciki. Da a gama can liman ya karkace, ɗauko na mai kauri, ce wannan kuma daga masallaci da aka ce a kawo malam. Ce har da kuma nauyi haka, har da wahala, har da nauyi. Aka ce ba komai malam. Ce to Allah saka da to Allah saka da malam. Warware shine na'ibin liman masallaci. Ba ku zo ku ta kafirta mutane, ya za su bi ku? Kuna cewa iyayensu yan wuta ne, wa zai biyo ka? Ku fito da kuɗi ku gani. Mu'amala ta fi shigar da mutane musulunci fiye da a zage su ko a ci mutuncinsu. Kyakkyawan mu'amala da sakin hannu haka annabi.